علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا، أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه. قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu fassara aya ta 150 zuwa aya ta 152 na Suratun Nisa'i insha Allah ta'ala. Waɗannan ayoyin suna hana a ƙi wani manzo daga cikin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu kyau a ƙi wani daga cikin manzannin da Allah Maɗaukaki ya aiko duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Innal ladina yakfuruna billah, lalle waɗanda suke kafirce ma Allah wa rusulihi da manzanninsa, ba manzo ɗaya ba, waɗanda suke kafirce ma Allah da manzanninsa gaba ɗaya. Wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suna nufin su raba tsakanin Allah da manzanninsa. Ta yaya suke son su raba tsakanin Allah da manzanninsa? Yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, saboda suna cewa mun yi imani da wani sashi, mun kafirce ma wani sashi. Wani sashi na manzannin mun yarda da su, wani sashi na manzannin ba mu yarda da su ba. Kaga sun raba Allah kenan da manzanninsa, sun raba tsakanin Allah da manzanninsa. Wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, kuma suna nufin su riki wata hanya tsakanin haka, su riki wata hanya a tsakanin haka, wato su samar ma kansu wani addini wanda Allah bai yarda da shi ba. Ula'ika humul kafiruna haqqa, waɗannan su ne kafirai na gaskiya. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, kuma mun yi tanadin azaba mai wulakantarwa ga kafirai. Wallazina amanu billahi wa rusulihi.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Wallazina amanu billahi wa rusulihi, kuma waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah duka, walam yufarriqu baina ahadin minhum, basu raba tsakanin wani daga cikin manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Waɗannan su ne musulmai. Musulmai mu ne muka yi imani da Allah, muka yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya, ba mu raba tsakanin wani annabin Allah, wani manzo na Allah da Allah maɗaukaki ba. Shine Allah ya ce ula'ika sawfa yu'tihim ujurahum, waɗannan da sannu Allah zai ba su ladaddakin ayyukan da suka yi. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. Babu shakka waɗannan ayoyi su ne suke baka shaidar makomar masu da'awar addini a ranar tashin kiyama. Wato wannan kamar shaida ce ta Allah akan mu musulmai. Wannan kamar shaida ce kyakkyawa akan mu musulmai. Wannan kamar taskiya ce. Matukar imaninka ya dace da wannan mizani, to ana fatan Allah zai baka lada a lahira, ana fatan Allah ya karɓi addininka. Matukar imaninka ya saba ma wannan mizani, to Allah ya ce ula'ika humul kafiruna haqqa. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, a mujalladi na 5 shafin 369, ya ce fa nassa subhanahu ala anna tafriqa bayna Allah wa rusulihi kufr. Allah da kansa Ya ba da nassi, ya ba da nassi, ya ba da aya ta Alkur'ani, yana cewa raba tsakanin Allah da manzanninsa kafirci. Allah da kansa ya faɗa, ba hadisi ba, ba fahimtar wani malami ba. Ula'ika humul kafiruna haqqa. Duk wanda zai raba tsakanin Allah da manzonsa, wannan kafiri ne, babu ko shakka, in ji Allah. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa inna ma kana kufran, me yasa ya zama kafirci? Li'anna Allah subhanahu farada ala an-nasi an ya'buduhu bima shara'a lahum ala alsinatir rusuli. Saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya shar'anta ibada, ibadan nan da ya shar'anta ya aiko ne ta harsunan manzanninsa. Manzo ya turo. Idan Allah yana da sako sai ya turo manzo. Fa'iza jahadun rusula, idan mutane suka musanta manzannin, suka ƙaryata su, raddu alaihim shara'i'ahum, kaga ba za su karɓi shari'ar da Allah ya turo manzannin da shi ba. Walam yaqbaluha minhum, fakanu mumtani'ina min iltizami al-ubudiyya allati umiru bi iltizamiha. Wannan ya nuna kenan idan aka ƙi karɓan manzo na Allah, to babu shakka an ƙi karɓan ibadar da Allah ya aiko manzon da ita. Fakana ka jahdi sani'i subhanahu. Idan aka ƙi karɓan saƙon Allah, to kamar an ƙi yarda ma da Allah ne. Don haka babu bambanci. Wa jahadu sani'i kufrun, wanda ya ƙi yarda da Allah kuwa babu shakka zahiri kafirci ne, lima fihi min tarki iltizami ta'ati wal ubudiyya. Wa kazalika tafriqu bayna rusulihi fil iman. Haka yake wajen bambanta Allah da manzanninsa, domin manzanni su suke karantar da mu waye Allah. Idan ya zama za mu ƙaryata manzo, to kenan mun ƙaryata Allah. Kuma ka lura da inda ayoyin nan, in ji al'imam Qurtubi, suka zo da taukidi: wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd ulaika humul kafiruna haqqan. Allah subhanahu wa ta'ala yana jaddadawa duk wanda zai raba addininsa, ya ce ya ɗauki wani sashi ya aje wani sashi. Wato wannan yana gwada maka ba wai kawai ƙin manzo ba, da za ka ɗauki wani sashin musulunci ka yi jifa da wani sashi, to babu shakka kana shiga ƙarƙashin ula'ika humul kafiruna haqqa. Domin abin da Allah ya faɗa ya ce wa yaquluna, wawun ɗin nan ƙari ne akan laifinsu na ƙin annabawa. Sannan kuma suna cewa mu za mu karɓi wani sashi ne mu bar wani sashi, wanda su ne Yahudawa. Amanu bi Musa wa kafaru bi Isa wa Muhammadin. Sun yi imani da Annabi Musa amma suka kafirce ma Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ga abin da Allah maɗaukaki ya faɗa, ula'ika humul kafiruna haqqa. Wa anna zalika, imanin da suka ce suna yi da Annabi Musa, wannan la yanfa'uhum, ba zai amfane su ba a kiyama, iz kafaru bi rasulihi, saboda sun kafirce ma wani manzon. Don ka yarda da wani manzo ka ki wani manzo, imaninka da manzo guda ba zai yi tasiri ba. Wa idza kafaru bi rasulihi faqad kafaru bihi azza wa jalla wa kafaru bi kulli rasulin mubashirin bizalika. Idan mutum ya karyata annabi guda, kamar ya karyata sauran ne, bare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kowane manzo sai ya yi albishir da cewa manzon Allah zai zo duniya. Falizalika saru alkafiri na haƙƙa. Shi yasa Allah ya ce Yahudawa su ne kafirai na haƙiƙa, domin bayan Annabi Musa ya yi albishir da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wani manzo da ya zo a bayan Annabi Musa yana yin albishir da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yahudawa sun ƙaryata dukkan wani manzo da ya zo bayan Annabi Musa. Su kaga kenan laifin nasu yana da yawa. Haka ma a tafsirin al-Imam Sa'adi, Taysirul Karim Rahman, malamin ya ce fihi al-iman bi jami'il kutubil munazzala ala jami'il anbiya. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu ne dole ne mu yi imani da duk littafin da Allah ya saukar ma kowane annabinsa. Wal imanu bil anbiya'i umuman wa khususa. Shi imani da annabawa akwai inda ake so ka yi a dunkule, akwai inda ake so ka yi a warware.
Inda ake so ka yi a dunkule shine ka yarda da duk wani annabin da Allah ya ce ya aiko duniya, ka yarda da shi. Wannan a dunkule kenan. Amma a rarrabe fa, sai ka bi umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma nassa alaihi fil ayati li sharafihim wa li ityanihim bi shara'i'il kibar. Fal wajibu fil imani bil anbiya'i wal kutubi an yu'mina bihim ala wajhi al umumi wash shumul. Ƙa'ida ne musulmi ya yarda da dukkan annabawan Allah kuma da dukkan littafai da Allah ya saukar. Kar ka yarda a samu kyamar annabi guda ɗaya a zuciyanka. Ƙa'ida ne, bare ma akwai hadisin Annabi Muhammad wanda Sayyidina Umar ya ruwaito yana arba'una hadis. Saboda muhimmancin wannan ilimi, Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo ga Annabi Muhammad a siffan ɗan adam. Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi, inji Sayyidina Umar yana ba da labari, can sai ga mala'ika Jibril ya zo a siffan mutum, ya zauna gaban manzon Allah yana masa tambayoyi. Daga cikin tambayoyin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce marfa akhbirni anil iman, ka bani labarin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Manzon Allah ya faɗi wato rukunai na imani gaba ɗaya: ka yi imani da Allah, ka yi imani da mala'iku, ka yi imani da littattafai na Allah, ka yi imani da manzannin Allah. Kaga imani da manzannin Allah rukuni ne, yana daga cikin rukunai na imani. Matukar an rasa shi, babu shakka mutum ba shi da imani ingantacce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan abubuwa dole ne a samu kana tare da su. Idan ana maganar imani da Allah da manzo, ba a maganar wai manzo guda ɗaya. Dole ne za ka haɗa manzannin Allah gaba ɗayansu. Haka ya zo cikin ayar Alƙur'ani, haka ya zo a hadisin manzon Allah. Tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Karka ce na yarda da Annabi Muhammad shi kadai, wannan kuskure ne. Sai ka yarda da duka manzannin da Allah ya aiko duniya. Idan ka raba wani annabi da Allah, to babu shakka kana sahun Yahudawa. Shi yasa Allah ya ce ula'ika humul kafiruna haqqa. In ka dubi Alqur'ani yanda Allah madaukake ya ba mu labari, zaka samu wasu wurare idan aka ƙaryata annabi ɗaya, sai Allah ya ce an ƙaryata manzanni duka. Wannan ya ba da misalin sa a wurare kamar uku a cikin Suratu Shu'ara. Yana magana akan Annabi Nuhu, ya ce kazzabat qaumu Nuhin.
كذبت قوم نوح المرسلين.
Kaga Allah madaukake ya ce mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni, Suratu Shu'ara aya ta 105. Alhali kuma manzo nawa suka ƙaryata? Guda ɗaya ne, Annabi Nuhu kaɗai suka ƙaryata, amma Allah ya ce sun ƙaryata manzanni. Domin da zaran ka ƙaryata annabi guda, to kamar sauran ma baka yarda da su ba, domin wanda ya aiko su shine Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma aya ta 123 game da Adawa ya ce kazzabat Adun.
كذبت عاد المرسلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Adawa ma sun ƙaryata manzanni. Su ma Samudawa haka Allah ya faɗa, aya ta 140.
كذبت ثمود المرسلين.
Waɗannan duk suna cikin Suratu Shu'ara. Abinda malamai suke faɗa, fal kufru bi wahidin minhum kufrun bihim jami'an. Idan aka kafirce wa manzon Allah guda ɗaya, kamar an kafirce ma manzannin Allah gaba ɗayansu ne. Shi yasa mutanen Annabi Nuhu sun karyata shi, amma Allah ya ce kazzabat qaumu Nuhinil mursalin. Mutanen Annabi Nuhu sun karyata manzanni, alhali manzo ɗaya suka karyata. Sannan game da Adawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazzabat Adunil mursalin. Adawa sun ƙaryata manzanni, alhali manzo guda suka ƙaryata, wanda shine Annabi Hudu alaihi salam. Sannan Samudawa su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazzabat Samudul mursalin. Samudawa sun ƙaryata manzanni, alhali kuma Annabi Salihu kadai suka ƙaryata. Kaga yana nuna cewar idan aka ƙaryata annabi guda, to kamar an ƙaryata sauran annabawan ne. Saboda haka a cikin Alkur'ani Allah Maɗaukaki bai rufe littafinsa ba sai da ya gaya mana abin da za mu yi Kafin addinin mu ya karɓu a wajensa, domin ya riga ya gaya mana ulaika humul kafiruna haqqa. Don haka ku musulmai, a Suratul Baqara ya ce qulu amanna billahi.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Wannan yana Suratul Baqara aya ta 136. Allah subhanahu wa ta'ala ya koya mana abin da za mu faɗa mu musulmai. Me yasa Allah ya koya mana? Saboda mu tsira daga haɗarin ƙaryata annabi ɗaya. Dan ya riga ya gaya mana a cikin Alkur'ani, duk wanda ya raba annabi guda da Allah, wannan fa babu shakka kafiri ne, a lahira ba shi da rabo banda azabar Allah. Saboda haka ya ce mana ƙulu, ku musulmai ku ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da ma abin da aka saukar gare mu shine Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, wa ma unzila ila Ibrahim, da wanda aka saukar ma Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da annabi Isma'il, wa Ishaq, da annabi Ishaq, wa Yaqub, wal asbat. Idan aka ce al asbat, ana nufin sauran annabawa da suka zo ƙarƙashin annabi Yaqub alaihi salam, don su ne Banu Isra'il. Amma Annabi Musa shine sai aka dada ware Annabi Musa da Isa saboda darajarsu, suna cikin ulul azmi minar rusuli. Wa ma utiya Musa wa Isa, wanda aka ba ma Annabi Musa da annabi Isa, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da ma duk littafin da aka ba ma annabawa, in dai daga Allah ne mun yarda, ko da ba mu taba gani ba. Allah ya ce ku yi, domin Allah ya riga ya yi ka'ida, kuma Allah bai saba ka'idarsa. Duk wanda ya raba annabi guda da Allah, wannan mutumin ba shi da rabo a ranar tashin kiyama. Saboda haka ku kudurta a zukatanku kun yarda da duk abin da Allah ya saukar ma wani annabin Allah. Kaga baka taba gani ba, Allah dai an gaya maka Allah ya saukar da littattafai da dama da suka wuce, amma baka da ikon karyatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani cewa babu Attaura na gaskiya a duniya, babu Injil na gaskiya a duniya. Amma duk da haka manzon Allah kafin ya bar duniya ya ce masahabbansa, idan kun ji Bayahude da Kirista yana karanta wani abu, la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. Me dalili? Domin idan ka ƙaryata alhali abin da ya faɗa ya shafi ragowar gaskiyan, to kai ma ka shiga wannan. Allah ya sa mun gane. Don haka yasa akwai haɗari ga mutumin da zai ƙaryata littafin Allah da wanda zai ƙaryata manzo na Allah. La nufarriqu baina ahadin minhum. Allah ya ce ku ce ba ma raba tsakanin wani daga cikinsu da Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne ga Allah maɗaukaki. To idan kun yi haka kun tsira. Ku yarda da kowane littafi, ku yarda da kowane annabi da Allah ya aiko nan duniya. Yana da kyau mu san cewa imani da manzanni ya ƙunshi matsaloli guda bakwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a kansu gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani. Ya ƙunshi matsaloli guda bakwai. Na ɗaya, at-tasdiqu bi nubuwwatihim, dole sai ka yarda Allah ya turo annabawa. Dole ne ka yarda Allah ya turo annabawa. In baka yarda ba, to imanin ka ragagge ne, imaninka yana da naƙasa. Dole sai ka yarda Allah ya turo annabawa duniyar nan, ko da yake dai baka taɓa ganin su ba ko, amma dole sai ka yarda. Domin yardanka da cewa Allah ya turo annabawa, wannan yana nuna kana jingina adalci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah bai bar bayinsa su halaka ba. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci bayi sai kuma ya aiko musu kafafe na samun shiriya. Saboda haka yardanka da cewa Allah ya turo manzanni yana daɗa ƙarfafa maka imaninka da Allah subhanahu wa ta'ala da cewa Allah mai adalci ne. Don haka dole sai musulmi ya yarda Allah maɗaukaki ya aiko manzanni. Me hujja? Saboda suratul Hadidi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana aya ta 19: wallazina amanu billahi wa rusulihi.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi, waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa, ula'ika humus siddiqun, waɗannan su ne suka kai darajar gaskantawa na kamala. Kaga kenan idan baka yi imani da manzannin nan ba, babu shakka ba a sa imaninka a cikin waɗanda suka kai wannan martaba ta as-siddiqun. Imani da Allah da imani da manzannin Allah gaba ɗayansu. Wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. Ka'ida ne ka yarda Allah maɗaukaki ya aiko manzanni a duniyan nan, ko da baka taba ganin su ba, dole sai ka yarda. Saboda yardanka da hakan yana daɗa ba da shaidar ka ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah ba azalimi ba ne. Domin me? Musulmai za mu yi shaida a ranar tashin kiyama, za mu yi shaida a ranar tashin kiyama ma Annabi Muhammad. Mu za mu zama shaidar annabawan da suka gabata a ranar tashin kiyama a filin hisabi. To idan baka yarda Allah ya turo annabawan ba, ba za ka ba da wannan shaidan ba. Mu musulmai za mu zama masu shaida akan Bayahude, akan Kirista, sai mun kare Annabi Isa, mu kare Annabi Musa, mu kare annabawan da duk suka gabata. Haka Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. To in baka yarda da annabawan ba, ya za a yi ka ba da shaidan? Don haka na farko, imani da manzanni baya inganta sai ka yarda ma Allah ya aiko su. Wannan dole ne. Sannan na biyu, dole sai ka yarda manzannin da Allah ya aiko masu gaskiya ne, masu amana ne, sun isar da saƙon Allah, sun bar duniya. Wannan sai ka yarda. Idan a zuciyarka akwai tsatsa, akwai tunanin wani annabin bai kyauta ba, to babu shakka mutum ya shiga bala'i. Domin akwai jama'a da dama waɗanda suke da irin wannan tunani, suna ganin kamar idan an wulaƙanta Annabi Muhammad za su tada jijiyar wuya, amma da za a taɓa Annabi Isa ko wani annabin Allah, wani ma sai ya yi dariya. Subhanallah, babu bambanci tsakanin annabawan nan ta wajen imaninka, babu bambanci. Dole ka yarda waɗannan annabawa masu gaskiya ne, dole ka yarda sun tsaida amana, kuma dole ka yarda wato sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya'ani ballagu jami'a ma arsalahum Allah bihi. Kafin su koma ga Allah sai da suka isar da dukkan saƙon Allah. Saboda haka yasa a tarihi ba a yi wanda ya ɗaukaka Annabi Isa irin Annabi Muhammad ba. Ba a yi wanda ya daraja Annabi Isa alaihi salam kamar Annabi Muhammad ba. Saboda me? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu shakka manzo ne na Allah, sannan kuma addininsa addini ne na adalci. Duniya ta yi ƙage ma Annabi Isa alaihi salam da gyatumarsa, manzon Allah da ya zo duniya ya bashi wannan kariya. To ka'ida ne ka yarda da cewa annabawan nan gaba ɗayansu babu wanda ke da naƙasa, babu wanda yake da naƙasa, in ma ta amana, in ma ta gaskiyarsa, ko ta isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a suratul Nahl aya ta 35 Allah madaukake cewa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Wa وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم. Allah madaukake ba wa manzanninsa shaida a ƙarshen wannan aya, fa hal ala rusuli illa al-balagul mubin. Akwai wani aikin da yake kan manzanni illa kawai su isar da saƙo su tafi? Allah yana cewa duk wani kafiri da ya zo a duniya zaka samu uzuri guda suke badawa. Alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Inda Allah ya ga dama da dukkan mu musulmai ne, saboda haka tunda ya bar mu kafirai ka ƙyale mu. Kazalika fa'ala allazina min qablihim. Waɗanda ke amfani da tauhidi dan su kafa hujja na zalunci ga Allah. Allah ya ce ba wai kafiran yau ba ne, na baya ma haka suka yi. Amma duk annabawan da Allah ya aiko sun isar da gaskiya kuma sun tabbatar da hujja. Kaga Allah ya ba mu manzanninsa shaidar sun yi gaskiya kuma sun ba da amana, sun isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa gaba ɗaya dunkula su, fa hal ala rusuli ar-rusuli illa al-balagul mubin. Ashe da a ce akwai wani manzo guda da ya ci amanar Allah, ko a ce akwai wani manzo guda mara gaskiya, da Allah bai kawo kalmar ar-rusulu ba. Wai dan ma ka tabbata manzannin gaba ɗaya aka yi magana. Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Saboda ka tabbatar manzannin Allah ba su tsaya akan kabila guda ko ƙasa ɗaya ba, kowace ƙasa Allah ya aika mata manzo saboda ya katse uzurinta a ranar tashin kiyama. Kulli ummatin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowace al'umma mun aika mata manzo an ibudullah wa tajtanibu tagut. Manzanni sun isar da aikin su, shi yasa yayi shiru. Da manzannin ba su isar da aikin su ba, da ya fara magana a kansu kafin yayi magana akan al'umma. Manzannin sun isar da aikin su, sai aka yi shiru a kansu, sai aka ce amma waɗanda aka tura wa manzannin fa, faminhum man hadallahu wa minhum man haqqat alaihi dalala. Wani ya samu shiryar Allah, wani kuma ya bace, amma manzanni fa sun riga sun isar da aiki. Don haka dole ne musulmi ya kudurta cewa annabawan Allah masu amana ne, masu gaskiya ne, sun isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, kar ka bambanta tsakanin wani annabi da Allah maɗaukaki, kamar yadda wannan aya take karanta da mu ta suratul nisa'i. Karka yadda a samu ka ware wani annabi daga cikinsu. Wannan ya zo cikin suratul baqara, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Wato wannan ya samu shaidar umarnin Allah, kamar yadda Allah ya faɗa mana a suratul baqara aya ta 136, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Sai Allah ya ba da shaidar annabi ya faɗa da shi da sahabbansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa sun bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, sun yi imani da littafin da Allah ya saukar. Sannan kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sannan dukkansu da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma ware wani daga cikin manzannin Allah mu ce ba mu son shi, ba ma ware wani daga cikin manzannin Allah mu ce babu ruwanmu da addinin da ya zo da shi ma duniya. To qalu sami'na wa ata'na. Dama Idan mutum mai biyayya ne ga Allah, baya wuce ɗayan biyun nan, sam'an wa ta'atan. Mun ji umarninka ya Allah, kuma mun bi. Gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Don haka sharaɗi na uku, kar ka ware wani annabin Allah ka ce ba ruwanka da shi. In ka ware nan ma kuma imanin ka na ƙasashe ne. Dole ne sai ka yarda da kowane annabin Allah. Na huɗu, dole ka yarda da cewar annabawan nan asalin ibadar su guda ne, don haka addinin su ma ɗaya ne. Duk wani annabin da ya zo duniya tauhidi ya karantar, babu annabin da ya taho ya ce a yi shirka. Wannan ya samu shaidar ayoyi da dama cikin Alkur'ani, kamar aya ta 25 ta Suratul Anbiya: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah maɗaukaki ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, babu wani manzo da muka aiko kafin kai ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wani manzo da muka aiko gabaninka illa nuhi ilaihi, face wahayi da muke ma wannan manzo guda ɗaya ne: la ilaha illa ana fa'budun. Babu abin da ya cancanta a bauta masa sai ni, in ji Allah, don haka ku bauta min. Wannan shine saƙon, in ji Allah maɗaukaki. Kaga ya nuna cewar babu wani annabin da ya zo da karantarwa saɓanin tauhidi, babu shi. Da inda kaga shirme ya shigo cikin addinin mutane, to bayan manzo ne, amma annabi bai taɓa karantar da shirka ba. Har ma Allah ke tambayan annabi sallallahu alaihi wasallam a Suratu Zukhruf aya ta 45: was'al man arsalna min qablika.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Allah ke tambayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka tambaya man arsalna min qablika, tambayi waɗanda muka aiko gabanin kai, min rusulina, manzanninmu. Ka tambaya man arsalna min qablika min rusulina, tambayi manzannin da muka aiko kafin kai. Wato kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam saboda sanin cewa Allah zai haɗa shi da annabawan, ko manzon Allah ya haɗu da su gaba ɗayansu. Allah ya haɗa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da duka manzannin Allah a lokacin da ya tafiyar Isra'i, sai da manzon Allah ya limance su gaba ɗayansu. Saboda haka Allah ya san cewa za su haɗu, yake ce marto in kun haɗu kama tambaye su, shin duk annabawan nan aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, akwai wani annabin da ya taho da katon gunki daga Allah, Allah ne ya ce to in ka je ka ba su su bauta ma wannan gunki? Allah bai taɓa umarni da shirka ba. Duk inda kaga shirka da surkulle ya shigo, to wallahi bayan annabi ya tafi ne. Amma annabin Allah baya taɓa umarni a bauta ma wani wanda ba Allah ba. Annabin Allah baya taɓa ɗora mutane akan shirka da Allah. Don haka gardamar ana yin ta ne bayan tafiyar annabawa, ba wai kafin tafiyarsu ba. Don haka dole ne ka yarda annabawa sun zo da tsantsan tauhidi. In kaga addini ya gurbata, bayan tafiyan annabawa ne. Wannan shine na huɗu. Na biyar, ka yarda ana samun bambanci a shari'ar annabawa, saboda in baka yarda ba to babu shakka za ka samu matsala. Idan aka ce maka wancan annabi ga yanda yake sallah saɓanin na annabi Muhammad, mai yiwuwa sai ka ji kamar ƙarya ne, alhali kuma haka Allah ya ga dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mu waɗannan annabawa ibada daban-daban. Ibada su ba ɗaya bace, sallar su ba ɗaya bace, azumin su ba ɗaya ba ne, wa nahwihima ma la yufrid ala al-akhari. Misali, an farlanta ma wani ibadan amma saɓanin wasu, wa yuhrim ala haula'i ma yuhillu lil akhari. Wasu a halatta musu wani abu, amma wasu kuma a haramta musu. Haka Allah yake ta yi. Me yasa Allah yake haka? Saboda jarabawa, illa iyaka. Amma asalin addinin manzanninsa guda ɗaya ne, shari'ar sai ta bambanta. Me dalili? Ya faɗa mana amsa a Suratul Ma'ida aya ta 48: wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه فحكم بما
من الكتاب ومهيمنا عليه.
من الكتاب ومهيمنا عليه. فحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzalallah. Allah yana gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun saukar maka da littafi, wannan littafin da muka baka da shi zaka yi aiki, ba waɗancan da suka wuce ba. Fahkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqqi likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowace al'umma daga cikin ku mun saka mata shari'a da tsarin rayuwa. Fassaran Abdullah bin Abbas, yani sabilan wa sunnatan. Allah ya sa ma kowace al'umma tafarki da kuma sunnan da za ta yi riko da shi. Haka Abdullah bin Abbas ya fassara, haka yake cikin galibin littafan tafsiri. Wato kowace al'umma da shari'arta wa minhajan da kuma tsarin rayuwarta, shine sunnar annabinta. Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Inda Allah ya ga dama da ya saka ku kun zama al'umma ɗaya, ya zama tun daga annabin farko har zuwa annabin ƙarshe sallar iri ɗaya ce, azumi iri ɗaya ne, aure iri ɗaya ne. Inda Allah ya ga dama da haka yayi. Walakin amma Allah bai yi haka ba. An samu bambanci tsakanin salloli na annabawa, azumin annabawa, auratayyar annabawa, abubuwan da Allah ya halatta ma wannan annabi ya zama daban ne da na wancan annabi. Me ya dalili? Liyabluwakum fima atakum. Saboda kowane annabi abin da ya zo ma al'ummarsa da shi jarabawa ce gare su. Don haka mu da aka kawo mana salloli guda biyar, waɗannan salloli su ne jarabawanmu. Idan ka tsaye da salloli biyar a yini, ka ci jarabawa. Idan baka tsaye da su ba, ka faɗi. Shi yasa Allah madaukake ce fastabiqul khairat, ku riƙa tsere tsere ta wajen ƙoƙarin neman alkhairi. Ilallahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'anbiya'u ikhwatul li'alatin ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Al'anbiya'u ikhwatul li'alatin, annabawa ‘yan uwa ne kamar ‘yan uba. Idan aka ce ‘yan uba, ana nufin babansu ɗaya amma uwayensu daban-daban, ummahatuhum shatta. Manzon Allah sai ya fassara abin da yake nufi da cewa annabawa gaba ɗaya kamar babansu ɗaya ne, mamansu daban-daban, ya ce dinuhum wahidun, addininsu ɗaya ne. Wato tauhidi shine gimshikin annabin da Allah duka ya turo duniya. A wata riwayar manzon Allah yana cewa ana aulan nasi bi Isa ibn Maryam fil ula wal akhirah, ni ne mafi kusantar Annabi Isa a nan duniya da lahira. Allah, annabi ya gaya masa habbansa, ni ne mafi kusantar Annabi Isa dan Maryama a nan duniya da lahira. Qalu kaifa ya Rasulullah, ta ya haka ya faru? Sai manzon Allah ya ce al-anbiya'u ikhwatun min allatin wa ummahatuhum shatta, dinuhum wahidun wa laysa bainana nabiyyun. Saboda annabawa gaba ɗayan su kamar yan uba ne, babansu ɗaya amma uwayensu daban-daban, addinin su guda amma shari'ar kowane addini daban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanina da Annabi Isa babu wani annabi. Wato abin da yake nufi, al'anbiya'u muttahiduna fil asli, annabawa asalin addinin su guda ɗaya ne. Menene asalin addinin? Wa huwa tauhid. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wannan shine asali wanda manzon Allah yake faɗa na cewa tauhidi shi ya haɗa karantarwan kowane annabin Allah. Was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min duni rahmani alihatan yu'badun. Sannan ayar da Allah madaukake yake cewa walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wannan ma tauhidi ne. Don haka karantarwar manzannin Allah guda ɗaya ne, asalinsa tauhidi ne. Ya'ani alladhi ba'asa Allah bihi kullu rasulin arsalahu. Sannan sai aka ba mu wannan manzo din kuma littafi. To wannan littafin da manzo zai zo da shi, shi yake ɗauke da shari'ar da Allah ya tsara ma wannan al'umma. Akwai littafin da Sheikhul Islam ya rubuta, ana kiransa Annubuwat. Wato saboda annabci yana da buƙatar wasu nau'ukan ilimi waɗanda suke zama wajibi akan musulmi ya sani. Kaga imani da manzanni yana daga cikin sharuɗan imani. Tunda yana cikin sharuɗan imani, akwai buƙatar ka san wasu muhimman abubuwa game da su. Saboda haka sai ya rubuta littafi Annubuwat. Wani littafin sukan mai da shi guda, in an masa sharha yakan zama mujalladi biyu. Wato littafi ne da yake magana akan wato matsaloli da suka shafi annabta. Mujalladi na farko, shafin 184, yana cewa fa'ula'ikal anbiya, waɗannan annabawan, ya atihim wahayun min Allahi, wahayi yana zuwa musu daga Allah, bima yaf'alunahu, abin da za su aikata. Wa ya'muruna bihi almu'minina alladhina indahum, su kuma sai su umarci mu'minai waɗanda suke tare da su, likaunihim mu'minina bihim, saboda sun yi imani da su, kama yakunu ahlu shari'ati wahida. Annabi Allah zai saukar masa wahayi, ya bashi littafi. Asalin karantarwar annabin tauhidi ne, amma littafin da aka bashi, wannan littafi zai zama akwai shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Saboda haka annabin zai karantar da mutane wannan littafi har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.